Sheikh Ahmad Isa Jaja da muka zo muka same shi akan wannan kujera yana ta zubo mana gwalagwalan jawabai dangane da abin da ya shafi lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kare martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kare kimarsa alaihi salatu wassalam. Allah ya saka masa da alkhairi. Yayi jawabai wanda da ba dan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kogi ne da la yutraku kulluhu wa la yudraku julluhu. Annabi ba a riskansa gaba ɗaya, ba kuma a barinsa gaba ɗaya, da sai mu ce ya haɗe komai. Amma inda za mu kai safiya a nan, malamai su yi ta zuwa, kowa da irin nasa jawaban. In zai zo yi maka wani bayanin akan manzo Allah, sai ka ji abin da wannan ya faɗa wannan bai faɗa ba, wannan ya faɗa wannan bai faɗa ba. Annabi na da yawa. Sannan ga ɗan uwa Shehul Hadi, sannan ga kana tsaya irge-irgen sunaye, ga manyan malamai dai duka, kowa kullum bismihi wa laqabihi, a wannan babban masallaci namu na zawiyar Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati Al-Yarwawi radiyallahu ta'ala anhu wa qaddasa Allahu sirrahu al-karim. Abin da ya haɗa mu a wannan guri, yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne da kuka sani wanda kullum muna na'ayinsa, muna jajansa. Duk lokacin da muka haɗu da yan uwa ko kai da iyalanka ma, in ka zauna sai ka ji abin in ya motsa maka, sai ku kama yawa juna jaji. In kun haɗu da yan uwa masoya a kasuwa, a cikin gari, a shago, a unguwanni, ko ina kuka haɗu, sai ku kama yi wa juna jaji. Domin wannan abun ya fi mutuwan uwa, ya fi mutuwan uba. Shine taɓa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da wasu masu da'awan musulunci, da wani mutum mai da'awan cewan shi musulmi ne a garin nan, mai da'awan cewan wai bayan a musulmin ma wai yana iddi'a'in yana karantar da sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karantar da tauhidi. Amma da karantarwansa ga tauhidin da karantarwansa ga sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su nuna masa komai ba, sai ya taɓa kima da daraja da martaba ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan abun in muka daga nan har ranar kiyama in mun haɗu muna taya kanmu jaje, ba mu yi komai a kai ba. Domin wato kamar yadda sahabbai suke faɗa ne, fa kullu musibatin ba'da rasulillahi jalal. Duk wata musiba bayan annabi, in dai ba annabi ta taba ba, to wannan musibar jalal, musiba ce mai sauƙi. Abin da zai baku mamaki, wanda muke ta kiran yan uwa kullum, mu dai abin da muke yi fadhakkir ne, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wato muna jawo hankulan mutane, musamman waɗanda suke da'awan cewa suna bin wai tafarki na sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da'awa ce, kullun yadda waslan bi Laila wa Laila la tuqirru lahu bi dhaka. Kana iddi'a'in cewa kana bin sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a lokaci ɗaya za a taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za a zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ka kasa yin motsi. Yanzu kaman Annabi alaihi salatu wassalamu, irin girman da Allah ya wa manzan Allah, ba fa akan shugaba ƙasa ake magana ba, ba akan wani babban mutum ake magana na duniya ba, ana maganan shugaban duniya da lahira, shine sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama na an samu wani mutum ya taso, Shu Ahmad Isa Jaja ya gaya mana, da ya tashi zai yi lissafi, sai ya lissafo wasu mutane waɗanda baya ganin kimansu, sai ya ce wane kaza, wane mushe bana neman taimakonsa, wane mushe bana neman taimakonsa, wane mushe bana neman taimakonsa, kai kowa ne. Sai ya kira sunan Annabi Muhammadu fa, Annabi fa. Yanzu musulmai, aka ramaka Allah ku bar surutun nan, yanzu musulmai waɗanda suka yadda da la ilaha illallah a gaban su ba, yanda kuke tare cikin masallacin nan, ya iya buɗan baki ya gaya wa manzon Allah haka, a cikin su ba wanda ya ji gizau. Su a wajensu tauhidi ake koya musu, girman manzan Allah ake koya musu, darajar manzan Allah ake koya musu. Cewan ba mutum baya son taimakon manzan Allah, ba ka son taimakon annabi, taimako kan sai dai ka ce wanda ya baka zaka mayar. An gane? Sai dai ka ce wanda taimakon da ya baka zaka mayar masa. Jama'a, in tambaye ku, wa ya taimake mu ya zo mana da Alkur'ani sallallahu alaihi wasallam? Wa ya taimake mu ya zo da musuluncin kansa? Wa ya taimake mu ya nuna mana Allah? Wa ya taimake mu ya koya mana sallah? Wa ya taimake mu ya koya mana azumi?
Wa ya taimake mu ya koya mana zakka da hajji? Wa ya taimake mu ya koya mana bin iyaye? Wa ya taimake mu ya koya mana zama da makwabtanmu lafiya? To daga ran da kace baka son taimakonsa, sai ka ajiye waɗannan duka, sai ka ajiye wa Annabi la ilaha illallah da ya kawo maka, ka ajiye masa Allahnsa da ya nuna maka, ka ajiye masa ƙur'aninsa da ya zo maka da ita, ka zo maka da shi, ka ajiye masa sunnarsa da ya zo maka da ita, ka ajiye masa sallansa, ka ajiye masa azuminsa, ka ajiye masa zakkansa. Daga ranar in ka ajiye, muka ce meye sunanka, sai ka ce sunanka John, sai mu gane baka son taimakon manzo Allah. In kai haka, duk wanda baya son taimakon manzo Allah, mu mun yadda ba ka son taimakon Annabi ba shar. Saboda kun san me yasa? Ba a taɓa samun wanda ya yadda da haƙƙin ɗan adam da haƙƙin ya baka yancin ka zaɓi abin da ranka yake so, ka bautawa abin da ranka yake so, irin manzo Allah ba. Shi kawai abin da zai gaya maka, zai ce maka amma fa ga ƙarshe, in ka bi nan zai yi kyau, in ka bi nan ba zai yi kyau ba, ka zaɓa. Haka Annabi yake yi. La ikraha fid din, babu dun inna hadainahu sabila imma shakirau wa imma kafura. Haka Annabi yake yi. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidum ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Haka Annabi yake, yana baka zaɓi. To kai ma ya baka zaɓi. Taimako ka ce Annabi bai taimake ka ba, wannan kai bari ku ji, ku kaddara a cewan ya ce ya bar wa manzan Allah addininsa. Kun san a yanzu da kafirai da kowa dukkansu, babu duk wani halitta da ka gani yana cin albarkacin manzan Allah, kowa ya shi. Saboda Allah ya gaya mana, wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce ba zan taɓa muku azaba ba matuƙar Annabi Muhammadu yana cikin ku, ba zan taɓa kuma yi muku azaba ba matuƙar kuna yin istighfari. To dan girman Allah, in dai Allah ba zai mana azaba ba matuƙar Annabi yana cikin mu, yanzu azabar da aka yi wa al'ummatan da suka shige na a ɗauki gari a kifa garin, a turo duka al'umman ko a turo musu mala'ika malam ya kwashe garin ya mai da shi upside down, a turo ruwa dufana ya tafi da su, bala'ai iri-iri. Kun san me yasa wannan bala'i ya same su? Saboda lokacin manzo Allah bai zo cikin su ba. Saboda me? Yanzu ka lura, duk laifin da suka aikata aka juyar da garin, waɗannan mala'ikun yanzu mu al'umman Annaba ana samun masu aikatawa. Luwaɗi ne za ka samu, ba masu luwaɗi ne a yanzu? Saɓawa Allah da shirka babu? Juyawa annabawansu baya a yanzu ba a samu? To wai me yasa su gashi sun saba an kifar da su, mu gashi an samu masu saban a cikin mu ba kifar ba? Kun san me dalilin? Wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba zai mana azaba ba in Annabi na cikin mu. Dadin da kake ji kana shagalewa yanzu, kake gani kake walwala, wallahi billahi allazi albarkan manzo Allah yake ci. Wato kun gane, mutum ne yanzu ka yaka da hannunka ka rufe idanka, ka yaka ka rufe idanka, zaka ga baka ganin komai ko da ka buɗe idanka. Me yasa baka ganin komai? Saboda hannunka ya kusanci idanka sosai, sai yasa kake ganin ma baka ganin hannun, amma kuma hannun na nan aiko. To manzon Allah saboda rahamarsa da albarkansa ne da amfaninsa da ya yi masa yawa, har yake jin Annabi ma bai da amfani a wajensa. Wallahi amfanin manzon Allah ne ya mamaye shi, amfanin ya mai yawa, sai yake jin yake ganin kamar ma shugaban halitta Sayyidina Rasulullahi bai da amfani, iyazan billahi. Amma in ba haka ba, ta yaya za a yi a ce wai musulmi ne zai buɗi baki ya ce baya son taimako Annabi? Da aka matso shi ta rutso shi kuma kawai sai ya zo, a lahira ina son taimako Annabi. Saboda kun san me yasa? Ai a can malam, wato za a yi yar na gwara ka ce kin san Allah, gwara ka ce ka san Allah, ya ce haba abu ga gida ga gida, gidansa yana kusa da masallaci. To kun san a lahira ya keke da keke za a yi, domin duk wanda kake ganin isasshe ne a lokacin, shi kansa a lokacin bai isa ba. Za a je wajen Annabi Adamu a ce Annabi Adamu ce ce mu, zai ce ni nafsi nafsi, ban isa ba, ban kai in riski Allah yau ba. Annabi Musa zai ce ban kai in dimfara Allah yau ba. Annabi Isa zai ce ban kai ba. Annabi Ibrahim zai ce ban kai ba. Annabi Nuhu zai ce ban kai ba. Waɗannan gaba ɗayansu duk girman sunan annabawa ne, Amma an zo gurin manzo Allah, annabi zai ce ana laha, ana laha, ana laha. To abin da zai ba ku mamaki yan uwa, sayyiduna Rasulullahi wata rana yana karanta aya na yanda Allah zai yi da al'umman Annabi Ibrahim da al'umman Annabi Isa. Su Annabi Ibrahim da Annabi Isa abin da suka ce wa Allah, suka ce Allah, waɗannan bayin naka ne, in ka azabtar da su bayinka ne, in kuma ka yi musu rahama dama kai Ubangiji ne mai yawan gafara, mai yawan rahama, mai kuma hikima cikin al'amuransa. Manzo Allah da ya karanta wannan ayan, manzo Allah sai ya fashe da kuka. Annabi da ya fashe da kuka, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu, tare da cewa Allah ya san me yasa manzo Allah kuka. Sai ya ce ka tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam me yasa shi kuka. Manzo Allah sai ya ce ku ji wani abun mamaki dan ka gane mai cewa wai baya bukatan taimakon annabi. Allah bai taba yin la'ananne irinsa ba, Allah bai taba yin tsinanne irinsa ba. Mala'ika Jibrilu ya ce me yasa ka kuka ya Rasulullahi? Manzo Allah ya ce ta'ammaltu hala ummati, al'umma na tila. Annabi Ibrahim da Annabi Isa sun ce Allah, waɗannan mutanen ka ga dama ka azabtar da su, in ka ga dama ka yafe musu. Annabi ya ce ni kuma ba na son in ce Allah sai yanda kai da al'ummata. A'a, ni ina son a sani a tsakani lokacin da za a yi musu shari'a ya zama na ina gurin, ina kallo me za a yi. Sallallahu alaihi. Ku duba annabi fa, ku duba annabi, rahama irin ta annabi. Wai manzo Allah yana tuna al'ummansa, kai yana kuka yana zubar da hawaye a kanka, kar Allah ya walakanta ka, kai kake buɗan baki saboda rashin imani kake cewa baka buƙatar taimakon annabi. Wannan tsinanne ne wallahi. Mala'ika Jibril ya je sai je gaya wa Allah, ya ce Ubangiji ga abin da yasa yake kuka. Sai Allah ya ce to ka je ka gaya masa inna sanurdika fi ummatika ya Rasulallahi, sanurdika za mu yaddar da kai, za mu gamsar da kai fi ummatika akan al'ummanka, sai ka ji ka gamsu. A nan ne sai aka saukar wa annabi faɗin Allah wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Allah ya ce zan baka ceton al'ummanka har sai ka ji ka gamsu a zuciyanka. Manzo Allah, sahabbai suka ce sai muka ga manzo Allah, saboda an ce za a yi maka yanda kake so akan al'ummanka, suka ce sai muka ga annabi ya fito yana takama, yana ta dariya, yana dariya, yana murmushi. Manzo Allah ya ce izan la arda wahidun min ummati fin nari, in kuwa aka bani ceton nan kuma za a bayar, ya ce wallahi ba zan yadda wahidun min ummati, mutum ɗaya a cikin al'umma ta ya shiga wuta ba, in ji annabi. Ka duba manzo Allah fa yana cewa ba zai yadda mutum ɗaya ba. Kai sayyidina Hassan bin Sabit da ya ji daɗin abin da manzo Allah ya faɗa cewan annabi ba zai yadda mutum ɗaya ya shiga wuta ba, ai sai ya sabu baituka, sai ya fara qara'na fi duha wa la sawfa yu'da fasarra qulubana zakal ada'u wa hasha ya Rasulallahi tarda wa fina man yu'azzabu aw yusa'u. Yace mun karanta a suratul duha wala sawfa yu'da, Allah zai baka ceton mu har sai ka ji ka gamsu. Yace idan kuwa Allah ya baka ceton mun nan fa hasha ya Rasulullahi tarda, mun san ba zai taɓa yiwuwa ka yadda ba, wa fina man yu'azzabu aw yusawu, a samu wanda za a azabtar da shi a cikin mu ko a samu wanda daidai da bacin rai a ranar kiyama. Manzo Allah ne fa ya ce ranar lahira idan na tsaya Allah ya bani ceto, manzo Allah ya ce zan kalli mutane ga su nan an gama musu hisabi an kunso su za a kai su wuta. Manzo Allah ya ce zan ce mala'iku a sauke kwantenan, sun yi laifi, annabi zai ce na cece su duk su tafi aljanna. Ku duba annabi. Kai manzo Allah ya ce in an je lahira kar ka ɗauka masu ƙananan laifi ta su manzo Allah yake yi. Ya ce a'a, kai ka tsallake ceto ma baya kanka. Ya ce shafa'ati li'alil kaba'iri min ummati, ceto na na tanada shi wa manya-manyan masu aikata zunubai ne al'umma na. Amma ba ana cewa ka je kai zunubi ba, kar ka je kai, ba yi wa Allah wasa, an gane? To amma manzo Allah, ku duba ramar manzo Allah. Kai kun san ta yadda manzo Allah idan yayi ceto, bari ku ji wani abun mamaki. Manzo Allah ya ce in na yi ceto, na yi ceto, aka dinga ɗebo wanda sun cancanci wuta 100%, ina cewa aljanna, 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 aljanna. Mala'ikan wuta sai ya ce ya Muhammad, ya kira sunan manzo Allah, ya ce to ai baka rage wa fushin uban fushin da Allah ya yi, baka rage wa Allah kowa ba da zai kona a wuta. Mala'ikan wuta fa yake gaya wa manzo Allah haka, baka rage wa Allah kowa cikin al'umman ka ba da zai kona su a wuta. Manzo Allah ya ce idan na yi ceto, don ku gane girman ceton, In shedan ya ga yadda manzo Allah yake sa mutane aljanna, sai fara haka yana ɗagyalgyal, yana kallon kaman annabi zai ce mai, "Shedan, zo kai ma ka tafi aljanna." Kuma wallahi tallahi, a irin rahamar annabi, da ba dan Allah ya riga ya yi tauƙi'i sainin cewan shaidan dan wuta ba ne, wallahi a irin yalwar zuciyar annabi bai gagara annabi ba ana zuwa shaidan ya ce, "Kai, kai ma je ka shiga aljanna." Me kaɗan daga aikin annabi, kaɗan daga aikin annabi. Wallahi manzo Allah ya fi girman wasa. Kar ka saki Allah bai baka riba a hannunka, bai baka jari a hannunka da ya kai annabi ba. Kar ka saki duk guguwar da za ta kaɗa ta je ta dawo, to ka makale a jikin wani babban reshe wanda baya karyewa guda ɗaya, shine annabi. Ka auna kowa da annabi. In mutum zai maka wasa, ya maka wasa da komai, amma an ce wasa badda ido, to annabi shine idanka. Kar ka yadda raba ka da annabi. Mu annabi ba ma neman taimakonsa, iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in. Daƙiƙi wawa, kana jin yunwa zaka je ka nemi abinci ka ci, ka nemi taimakon tuwo ko baka nema ba? In ka ji kishin ruwa zaka ɗauki ruwa ka sha, ka nemi taimakon ruwa ko baka nema ba? In ka ji kashi zaka je shadda, ka nemi taimakon shadda ko baka nema ba? Ko baka isa ba, duk tsiyarka ko kai ne wa ni ina, no, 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 bani bukatansa. Yanzu ya kunyata ka, yanzu ya kunyata ka, ba haka ba ne? To ƴan uwa, maganan nan da ake yi wai a samu musulmi, amma mu muna godiya a nan, godiyar da muke muna yi wa wasu daga cikin malaman wahabiyar da suka fito suka nuna cewa wannan abin su'ul adabi ne, ba daidai ba ne. Ɗazu ina jin wani akaran kallawo, wani shawaraki, wai yana faɗa yana cewa, to yanzu da kuka ɗauki ƙara kuka kai wajen 'yan sanda, kun nemi taimakon annabi, me yasa ba ku kai ƙaran wajen annabi ba? Wallahi haka ya ce, wallahi haka ya ce. Wato ma ka gane daga farko ma ka gane, wato ni abin da nake fahimta, ba su ba malam, ai ba su san ma annabi ballantana san darajar shi. Kai malam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su ba suna ɗaukan, wato sai sa ba su san hakikanin annabi ba. Annabi a hakikar sa, bari ku ji kai, manzo Allah yakan yi wahayi, akan yi wa annabi wahayi. Idan an yi wa manzo Allah wahayi, aka zo aka rubuta aya, an rubuta inna Allah, misali inna Allah ghafurur rahim, sai a samu katibin wahayin wanda yayi ridda, shi yake rubuta annabi wahayi, sai ya canza, sai ya sa inna Allah azizun hakim. In an kawo manzo Allah, manzo Allah sai yi dariya, sai yi sanin, ya ce ita din ma ta zama aya, shikenan. Kar ka ɗauka manzo Allah ana maganan Allah. Kai, manzo Allah kayan Allah na annabi ne, yanda annabi ya ga dama yake yi. Kuma wallahi Allah baya yin abin da annabi baya so. Allah bai taɓa yi ba, Allah bai taɓa yin abin da manzo Allah baya so ba, bai taɓa yi ba. Aya ce za a canza ga abin da aka yi wa annabi wahayi, amma manzo Allah sai ya ce wannan din ma da ka rubuta haka ne, an riga an yi signing, shikenan kawai a shige a haka. Kai yanzu ka isa ka canza wani harafi alqur'ani? Wane mutum? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen nan ka gane ba za su fita daga cikin wannan cutan ba. Cutan su guda ɗaya ne. Wahabiya ba za ku fita daga raina annabi ba sai ran da kuka rufe kofan kallon annabi a mazaunin mutum kaman kowa. Sai ran da kuka rufe wannan kofan. Idan kun yi wa kanku adalci, kun rufe wannan kofan, domin shi manzo Allah ya faɗa a hadisin Bukhari, a hadisin Muslim, hadisin Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, sahabbai sun ga manzo Allah yana cin, yana azumi. In an zo za a sha ruwa, suna jiran a kawo dan abin da za a yi buɗe baki, sai su ga manzo Allah ya yi alola, ya ce mu shiga sallar magariba, Allahu akbar, ba shan ruwa. Sai su ce annabi bai ci abinci ba, mu ma bari mu zarci. Sai su zarci. In an zo lokacin suhur, suna jira su ga annabi ya ce a kawo abin suhur, sai su ga manzo Allah kawai ya fito an yi sallar asuba ba suhur. Sai a yi kwana da kwanaki manzo Allah ba ci ba sha, haka kawai yake sallallahu. Kawai wasunsu sai suna faɗuwa, pop wannan ya faɗi, pop wannan ya faɗi. Manzo Allah sai ya ce ku zo, barin gaya muku. Manzo Allah ya ce ana lastu ka hay'atikum, ni hay'ata ni ba mutum ne irin ku ba. Fa inna ma yud'imuni rabbi wa yasqini wa abitu indahu. Ni Allah ne yake ciyar da ni, Allah ne yake shayar da ni, kuma a gurin Allah nake kwana. Kai kana ganin annabi yana gaya wa sahabbansa ba irinsa ba, kai kuma kana zuwa, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar mu, yana ci, yana sha, yana zakkewa iyali, yana shiga kasuwa. Daga ran da ka kalli annabi a haka, zai yi wahala baka mutu arne ba, wallahi, wallahi, wallahi zai yi wahala baka mutu arne ba.
Sai ka rufe wannan ƙofa, ka daina kallon annabi a mutum adi. Ko ka ga mutum ya zo, ai manzo Allah yana cikin sallah, aka ga sai sahabbai suka ga ya sa annabi ya fita, sai suka ga annabi ya fita, sai juyo manzo Allah sai ya ce musu, su ku ji ladabin sahabbai da suka ga manzo Allah ya yi kamar mantuwa a sallah, sai suka ƙi tunawa annabi. Sai daga baya manzo Allah ya ce, me yasa ba ku tuna mun ba? Sai suka ce, ya Rasulullahi, ka ji su ba su ɗauka annabi a mutum mai mantuwa. Sai suka ce, mu a lokacin da muka ga kai baka yi wani abu ba, kawai mun ɗauka wannan abun an canza shi ne, an shafe shi, babu shi. Profesa Makari na kallon sai yana kawo wani hadisi, ce wani sahabi yana tafiya, sai manzo Allah ya ɗan yi mai wasa, sai ya kira shi da sunan mace. Sahabin kawai sai ya fara haka yana shafuci, sai ce ya dai, ya ce wallahi ya Rasulullahi, da ka kira ni da sunan mace, ni na yi yaƙinin kawai an canza halitta na ne, na koma mace. Ku duba yadda sahabbai suke, ba sa kallon annabi da wasa. To idan ka ga an kawo maka hadisi an ce maka manzan Allah ya yi mantuwa, to ka lura, ka lura da kyau. Idan manzan Allah a cikin sallah bai manta ba, ta yaya za ka yi ka san idan na yi mantuwa ƙabli zan yi ko ba'adi? Ka fahimta? Kaga babu. Da haka manzo Allah sai ya manta dan ya nuna maka kai ma in ka manta ga abin da za ka yi. Amma shi ya faɗa ya ce la ansa walakin unassa, annabi ya ce ba na mantuwa, sai dai a mantar da ni dan wani abu, amma ba na mantuwa, sallallahu alaihi wasallam. Da haka in ka ga manzo Allah ya ɗauki ruwa, kar ka ɗauka wai buƙatar ruwa ce ya ɗauka ƙwanƙwanƙwan yadda kake jin kishin ruwa. Shi kan gashi hadisi ya gaya maka, Bukhari da Muslim, sai ya kwana da kwanaki ba shan ruwa. Kai zaka iya? To in ka ga ya sha, yana koya maka in ka sha, in zan sha me zan ci, in na ƙoshi me zan ci. In ka ga ya ci, yana koya maka yanda zaka ci. In ka ga ya shiga bayan gida, kar ka ɗauka buƙata ce irin naka, ana koya maka in zaka shiga bayan gida da wani kafa zaka shiga, da wani kafa zaka fito, in zaka shiga me zaka ce, in ka fito me zaka ce. An gane? Dan haka manzon Allah yayi wannan abun. In ya shiga kasuwa, in bai koya maka shiga kasuwa da addu'ar shiga kasuwa ba, da yanda ake yi da ciniki da cinikayya, ya za a yi ka koya? To amma daga zaran ka kalli wannan abun a mazaunin ɗabi'a ce na bashariya, yanda nake yi haka annabi yake, sunanka arni. Kai bari ka ji kalman da Allah zai gaya wa manzon Allah, ga ta ta zo alƙur'ani ƙarara, in ka ɗauka ka gaya wa annabi da iskanci, sunanka arni. Allah ne kuma ya faɗa. Daga cikin kalmomin, bari ku ji, su sabon annabi ba da wasa suke yi ba. Allah ne ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sahibu annabi, sahibu abokinku, Allah ya ce bai bata ba. Ba kalman aboki Allah ya kira manzo Allah ba. Amma aka samu wani sunan shi Malik bin Nuwaira, da aka je aka ce kawo zakka, sayyidina Khalid bin Walid sabon annabi ya ce ba mu zakka. Kawai sai ya ce, a haka za qala lakum sahibukum, haka abokin naku, yana nufin annabi, haka abokin naku ya ce muku. Ya ce kai annabin kake cewa aboki? In ka ƙara faɗa sai na filla kanka. Ya ce a haka za ƙala lakum sahibukum, kawai sai ya ji kansa a ƙasa. Ga yawa jini na wuce. Gashi Allah ne ya gaya wa annabi alƙur'ani, ku fahimta, Allah ne ya ce wa manzo Allah alƙur'ani, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan babban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka ji tsoron Allah. Intabihu, sai aka samu wani ya yi sallah a bayan annabi, ya je yaƙi tare da annabi, yana bin annabi komai. Kawai sai aka zo aka raba abu, da annabi bai bashi yadda yake so ba, sai ya ce ittaqillah, ya gaya wa manzo Allah, ya ce ka ji tsoron Allah. Manzo Allah ya ce ni za a ce wa ittaqillah? Sahabbai suka ce mu kashe shi. Annabi ya ce ku bar shi, fa inna lahu ashaban, yana da wasu sahabbai da za su zo bayana, ya haɗiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, ɗayan ku in ya ga yanda suke sallah a makalkala hannu a sa shi anan, ya ce sai ya raina yanda yake sallansa. Ya ce ya qara'una alqur'ana, zaka ji su karatun qur'ani a yi ta rerawa. Manzo Allah ya ce wala yajawizu anajirahum, amma iya makogaran su ne. Manzo Allah ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adin, a wata riwaya qatla samudin. Manzo Allah ya ce inda zan riske su zan kashe su irin yanda Allah ya kashe Adawa ko ya kashe Samudawa. To ku lura a nan, wannan mutumin me ya gaya wa annabi ya zama arni? Ittaqillah. Amma ga Allah ya gaya wa annabi alqur'ani. To ashe daga nan za mu gane idan kana magana akan manzan Allah ba kana magana ne akan kowa ba. Kar ka zo sunan kara tauhidi, shi yannan bawan Allah na garin nan fara ka yake da tauhidi, ko ma waye yana ƙasan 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 Allah. Annabi kai ne za ka yi wa annabi gori da Allah? Kai za ka yi wa annabi gori da Allah? Ina hankalin musulmai ya tafi? To amma abin da zai ba ku mamaki, Ɗazu Sholadi yake gaya mu, wai a surutan da yi da sunan huɗu ba jiya, wai yana cewa yana yi wani magana, wai yana ce masa wani ɗaya daga cikinsu ne fa in ya zo zai yi karatu sai ya fara cewa babba ɗan babba, yana gaya wa manzo Allah babba ɗan babba. Sai ya ce kana Ahlus sunna ka dinga cewa annabi babba ɗan babba. Aha, kun gani? Ai daga lahanul qauli zaka dinga gane su. In annabi ba babba ɗan babba ba ne a gurin su, me yake nan a wajen su? Ƙarami ɗan ƙarami. Aha, ba shi ba ne. A in dai bai yadda babba ɗan babba, wai cewa Allah annabi ya ce kar ku ce min sayyidu, la ilaha illallah. Manzo Allah da yake cewa ana sayyidu waladi adama yawmal qiyamati wala fakhra, Adamu wa man dunahu tata liwa'i, ya ce ni ne shugaban duk wani ɗan adam ranar kiyama, ban faɗa dan alfahari ba. Kai manzo Allah sai ya ce kar ka ji na ce shugaban ɗan adam ka ɗauka shi Adamun badda shi, ya ce Adamu wa man dunahu, tun daga kan Annabi Adamu zuwa ƙasa ta taliwa'i suna ƙarƙashin tutana ne, sai in na motsa za su motsa. Wallahi ana maganan annabi, yan uwa, ana maganan annabi ya zama na cewa wai komai ba su da wani abu sai gori wa annabi. Wai musulmi ne wai zaka ji yana faɗan komai ya tashi, mu tauhidi muke karewa, annabin nan mutum ne kaman kowa, iyayensa ba 'yan aljanna ba ne, kaza. Ka ji mutum yana ta jero, wai musuluncin nan dole ne? Ku bar wa annabi musuluncin sa mana, ku bar mu da mu da masoyansa da muka ce za mu bi shi. Mu abin da muka ɗauka, ku ji da kyau, ba wani tsinannen tauhidi da zaka kawo mana ka yaudare mu da shi. In Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya wa da tauhidinka da sai na Abubakar wanne fi? Na sayyidina Abubakar ko? Da tauhidinsu da na Sayyidina Umar wanne fi? To Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da dukkan sauran sahabbai, ya ce musu ɗaga murya a gaban manzan Allah, murya a gaban manzan Allah, Allah ya ce ku ɗaga murya, wannan ɗaga muryan zai rusa aikin ku, wa antum la tash'uruna, ba kuma san aikin ku ya rushe ba. Kana ganin ɗaga murya a gaban annabi ya rushe tauhidi irin na sayyidina Abubakar, ya rushe tauhidi irin na sayyidina Umaru, inda an ɗaga muryan, kai kana ganin dan girman Allah zai bar tauhidin ka ka zo ka cewa annabi ko shi wani ba na son taimakonsa, kana ganin wannan abin zai bar tauhidin ka? Ai daga lokacin ka rushe. To da haka mu guji da kyau, ba wani tauhidi, ƙarya ne. Sai annabi ya tsaya tauhidi zai tsaya. Tauhidi aikan annabi ne, shi annabi shi ya zo da tauhidi, ɗan aika sama yake da aikan. Yawwa, kuma yanda wani ne ya fara faɗa, wato sai mun fara fito musu da haƙiƙan waye annabi Muhammadu tukunna, mu gaya musu maganan da kansu zai yi gware su ji yanda muke ɗaukan annabi kafin su bar mu. Ba ma kallon annabi a yanda suke kallon shi. Kai, ba ma kallon annabi, ba ma gaya wa annabi abu biyu. Amma duk abin da ka sani na girma annabi ya take wuyansa. Ba mu cewa annabi Allah ba, ba mu cewa annabi dan Allah ba. Kuma wallahi da zuciyarmu ta raya mana mu cewa annabi Allah, mu cewa annabi ko dan Allah, ko mu bauta annabi, za mu bauta mai tsabba, kuma abin da zai faru. Muna umara nake gaya musu, nake mun fito daga, muna Madinar manzo Allah, mun fito daga ziyara shabbakin annabi. Sai nake gaya wa sho, muna tafiya da su yan uwa sho Sheikh Junaidu, amin albarka annabi da suwaye, sai nake ce musu ni fa ina mamakin wani abu. Shi kansa Sheikh Junaidu sai yake cewa wannan maganan kai kanka ka faɗa ba ka san ka faɗa ba. Abin da zai baka mamaki in ka ga masoya annabi duk ƙarfin wahabiyancin nan, amma ina gaya muku sai sun bar masoya annabi. Kawai sai nake cewa kai malam, ka duba irin buwaya ta annabi, amma annabi bai kira abauta masa bai, sai ya kira zuwa ga Allah. Wannan abu akwai ban mamaki. Kuma wanda inda annabi ya ce a bauta mai, wallahi ya cancanta a bauta mai, kuma za mu bauta mai din inda ya ce a bauta mai. Amma da bai ce ba sai muka tsaya a yanda ya faɗa. To abin da zai baku mamaki, za ku ji ana ta gaya muku ƙarya, in ka je Saudiya garin sunna, na rantse da Allah, kun san a yanzu a Saudiya ka ga mace tana yawo wai ko bata sa dan kwalo ko ka kama ta ma sai sun ka ce za ka mata wa'azi ma sai an kama ka. In ka shiga gaba ɗaya wahabiyancin, in kana neman wahabiyancin Saudiya a guri biyu za ka samu wahabiyanci. Na farko ka samu wahabiyancinsu a masallatan wahabiyawa, nan kan za ka ga wahabiyanci. Na biyu kuma ka je jami'ar Islamiyya ta Madina, a nan za ka ga wahabiyanci. Amma wai a cikin gari ina su in za su kira ka ma in ba su san ka sunan ka ba ma da sunan manzo Allah za su kira ka. Eh, Muhammad, Muhammad, saboda ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka je can kai ka ɗauka, an ka je can ba kuna mutum in bai taɓa za ka ɗauka ka je ka ga Masu cikakkun gemu da dangalallun wanduna, ƙarya ne, duk wandunan su a sake suke, wandunan su a sake suke kamar namu na masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ka shiga cikin raudar manzo Allah, kun san me zai baku mamaki? Ka tambayi duk bawabiyan duniya me hukuncin dalailul khairati, karanta ta, sunayen annabi da yake cikin dalailul khairati shirka, biɗa, kaza kaza, haka za su gaya maka. Amma kana shiga raudar manzo Allah, duk sunayen annabi na dalailul khairati ga sunan a kewaye. Allahu akbar, suna ciki, wallahi suna ciki. Sannan ka shiga hatta baitin da suke cewa ƙarya ne, wanda wani balaraban ƙauye ya zo ya karanta ayan nan, da ya zo jikin kabarin manzo Allah sai ya ce, na ya Rasulallahi, na ji Allah yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Na ji Allah yana cewa da mun zalunci kanmu annabi, in muka zo wajenka, idan muka zo wajenka ɗin nan muka nemi ka nema mana gafaran Allah, mu ma muka nemi gafaran Allah, to Allah zai gafarta mana. Wannan balaraban ƙauyen da ya faɗa, Utubi ko yana kwanciya, da ya kwanta bacci sai ya tashi ya tafi, sai Utubi ya kwanta. Balaraban ƙauyen da ya faɗa sai ya tafi, sai Utubi ya kwanta. Yana kwanciya sai ya mafarki ya ga manzo Allah ya ce masa, Utubi, je ka samu wancan balaraban ƙauyen ka gaya masa ya zo ya nemi gafara a wajena, kuma ka gaya masa Allah ya gafarta masa. Ya khaira man dufinat fil qa'i azumuhu فطاب من طيبهن القاء والأكم نفس الفداء لقبر أنت ساكنه فيه الأفاف وفيه الجود والكرم. Wannan baitukan balaraban ƙauyen ya faɗa. Yanzu duk wahabiyawan duniya sun ce tatsuniya ne. To babu kora shakka, shiga raudan annabi, kana shiga zaka ga baitin a rubuce, yana nan a yanzu. Kana shiga raudar manzo Allah, kabarin manzo Allah, baitin yana rubuce, yana na. Magaga su kuma sun zo ƙarya ne, ƙarya ne. Dan ka gane masu cewa wai ana ganin Saudi, a'a, mamlakar Arabiyyar Saudiya mamlakar ba Wahabiyawa ba ne, sun gudu mata. Da Wahabiya ne suka da wahabiyanci aka fata, amma yanzu sun gano Wahabiyawa su ne virus ɗin duniya, kuma sun gano cewa in dai za su tafi da wahabiyanci, billahi allazi la ilaha illa huwa, gushewan mulkin su ya zo. Da haka suka watsar da wahabiyanci. Dan haka kai ma gurin da suka aka ɗauko kwangilantan sun watsar da ita, kai ma ka watsar, ka watsar ita. Babban abin da wahabiya za ta haɗa ka da shi shine za ta haɗa ka da abu uku, ciwuka uku wahabiya suke haɗa mutum da shi. Na farko, za ta haɗa ka da bala'in tajisimi, za ta haɗa ka da bala'in tajisimi, mai da Allah jiki, mai da Allah kamar tsuntsuwa yana sakowa fu yana tashi fu, haka suke cewan Allahnka yana sama, yana zaune kan wata kujera, yana kikikiu kikikiu kikiu, ya kalle ko ƙasa, ya ɗan kalle ka haka, sai ya kyalkyale da dariya har fiƙoƙinsa su fito. Za su haɗa ka da wannan, kun ji ɗaya. Bala'i na biyu da za su haɗa ka da shi shine raina manzon Allah. Bala'i na uku shine raina dukkan wani bawan Allah wanda yake da alfarma. Da haka in kana son ka shiga shi kuma rukunansa, bayan sun raba ka da wannan, ka san da wa za su haɗa ka? Sai su ce maka to hanyar tafarkin tsira guda ɗaya ne, shine ka bi Ibnu Taymiyya, in ka bi shi ka tsira. Mu kuma muna cewa ba za mu bi Ibnu Taymiyya ba, annabi za mu bi. Annabi shine hanyar tsira. Shine Allah ya ce mana wa in tudi'uhu tatadu, in kun ba annabi za ku shirya. Shine Allah ya ce mana qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, in kuna son Allah ku bi annabi Muhammadu. Shine wanda Allah ya ce mana adi'ullaha wa adi'ur rasula. Shine wanda Allah ya ce mana fa mai dir rasula faqad ata Allah, ko wanda ya bi annabi Muhammadu Allah ya bi. Shine wanda Allah yake ce mana innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Shi kuma annabi yana ce mana anar rahmatul muhudatu. Ya ce Allah ya halicci halitta, da Allah yana so ya ba ku babban kyauta mora-mora wanda za ku gode wa Allah, manzo Allah ya ce sai ya ɗauki rahama, wata babbar rahama sai ya ba ku. Manzo Allah sai ya ce to ana rahamatul muhudatu, ni ne rahamar da Allah ya ɗauka ya ba wa halitta, ya yi musu hadiya, ya ce ga rahama na ba ku. To wannan rahaman ne zaka ce ba na son taimakonsa, sunanka arne tatacce kowa ya kai. Wannan ita ce maganan gaskiya. Allah ya dafa mana, Allah ya shiga cikin lamarinmu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ganar da mu. Ga Shehul Hadi yana nan, shi ma zai zo ya zuba mana gwalagwalan jawabai. Allah ya kare mana zukatanmu daga farautan makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma muna musu addu'a Allah ya shirye su, su ma muna musu addu'a Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su, Allah ya datar da mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.